Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 9. Insha Allah masu ke ce zaki zama first class. Ya kai ƙarshen magana tare da ɗaure mata gashin nata da ƙyar, dan sai ya kamo sai su zame, shi yasa ma bata cika ɗaurewa ba, don ko ta sanya riban fita yake. Shi ma Daddy yanzu kulle mata yayi kamar igiya da gashin ya kullu. Ita dai Jihan ko a jikinta hankalinta na kan TV. A taron Mom da Gugu suka sako, hannun Mom riƙe da abayar Rimsha black color da hijab fari da takalminta da black socks. Ita kuma Gogo na shirye cikin abaya fari tas, ta yafa gyalen abayar a kanta, idon ta sanye da glass ɗin siriri mai matuƙar kyau da tsada. Hannunta riƙe da hijab ɗin Jihan light blue, ɗan ƙarami kalar t-shirt ɗin uniform ɗin. Mom ta shirya Rimsha, Gogo ta shirya Jahan. Bayan Mom ta gama shirya Rimsha ne ta ɗago ta kalli Daddy ta ce, "Yanzu Barkama, da gaske kake ba zan bi ku ba?" Dogon hancin ta ya ja yana faɗin, "Duk abin da zai faru a school ɗin daga farko har ƙarshe zaki gani, ki kunna TV, kuma in muka dawo na yi alƙawari zan biya." Hararar wasa ta masa tana musu addu'a. Riƙo hannun Rimsha yayi, Gogo kuma ta riƙo hannun Jahan suka nufi hanyar fita daga falon. "Eh, mai siya, yau ba zuwa da jaka kenan," Mom ta faɗa tana dariya. Dariya ita ma Rimsha ta yi kafin ta ce, "Mom, yau hutu za a yi ai." Koma Mom ta yi ta zauna saman sofa tana faɗin, "Allah ya ba da sa'a, ku zo min da first class." A tare Gogo da Daddy suka amsa da amin. Daidai lokacin suka fice daga falon suka nufi parking space na gidan. Da gudu wani ɗan sanda ya nufo su ya buɗe wa Daddy da Gogo ƙofar motar. Daddy ƙirar Rolls Royce Boat Tail. A tare suka shiga gidan baya. Daddy ya ɗaura Rimsha saman cinyarsa, ita ma Gogo ta ɗaura Jahan saman cinyarta. Ɗan sandan ya shiga ya tada motar ya ja suka nufi gate. Tun ba su ƙaraso wajen gate ɗin ba Iliya mai gadi ya wangale musu tamfatsetsen gate ɗin cikin ƙwarewa da iya tuƙi. Ɗan sandan nan ya danna hancin motar waje suka miƙi titi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa bakin katafaren gate na Great Heights Academy. Hon ɗaya ɗan sandan ya yi, mai gadin ya wangale musu gate ɗin. Ɗan sandan ya kutsa motarsa cikin school ɗin. Makarantar cike take makil da jama'a, ga manya-manyan baki da manya-manyan 'yan siyasa da sarakuna sun zo taya yaran su murna masu kammala primary da JSS 3 da SS3. Rimsha na cikin waɗanda za su kammala primary 6. Tana cikin waɗanda suka zana common entrance, while Jahan na JSS 2 yanzu. Sai murna Rimsha take, ita ma za ta shiga secondary, za ta kamo Jahan. Dan sanda na parking a parking space na school din ya fito ya buɗe wa Daddy da Gogo suka fito. Nan take manyan manyan alhazawa da ke tsaye a wajen suna jiran fitowa Daddy suka karaso cikin murna da fara'a suka fara bashi hannu akan su gaisa. Kasancewar shine babban bako a wajen, hakan yasa daraktan makarantar da sauran malamai suka karaso wajen da sauri don tarbarsa. Cikin girmamawa daraktan ya mika Daddy hannu yana faɗin, "Barka da zuwa. Gaskiya mun ji daɗi da amsa gayyatar mu da kai, muna alfahari da hakan." Murmushi Daddy ya sake har sai da dimple nashi ta lotsa ya ce, "Ai dole na zo ko dan sihata." Ya kai ƙarshen magana tare da shafa kan Rimsha. Kul murmushi ta sake har sai da dimple nata ya lotsa. Siririn open teeth da ke tsakanin fararen haƙoranta ya bayyana. Haƙoranta farare tas da su kamar gonan auduga. Manyan-manyan alhazawan da ke wajen dukkan su Rimsha ta matuƙar burge su sosai. Malamar su Rimsha ce ta ƙaraso ta gaida Daddy. Cikin girmamawa ta kama hannun Rimsha tana faɗin, "Let's go and get ready." A hankali ta limshe sleeping eyes nata ta sake buɗewa kafin ta ce, "Bye Daddy, see you in the hall." Ta kai ƙarshen magana tana yi masa bye bye da hannunta. Shi ma bye bye ɗin ya mata. Ita dai Jahan tun sakowarsu bata jira kowa ba ta wuce wajen friends nata. Director ne ya ce, "Sir, please let's go in." Kallon Gogo Daddy yayi ya ce, "Aunty Aisha, mu je ko?" A tare suka zankaya zuwa cikin katafaren hall ɗin da ke cikin school ɗin. A nan za a yi taron 'yan jarida da sun zo ɗaukar new gidan TV kala-kala. Gaba ɗaya student na ciki, kowa na zaune saman kujera. An ƙawata hall ɗin sosai da kalar makarantar, dark blue da light blue. An rubuta sunan makarantar da balloons dark blue da light blue. Idan na ce zan tsaya zayyana muku haɗuwa da hall ɗin nan yayi, to za mu kwana mu wuni ba mu kammala ba. Kawai ku ƙawata shi a ranku. Hall ne mai girman gaske, an cike sa da kujeru da students suka zazzauna. Ta gaba kuma inda aka tanadar na ɗaliban da suka yi graduation ɗin ne. Daga saman staircase wani opposite ɗin students ɗin aka shirya wasu haɗaɗɗun kujeru masu kyau, sun ƙawatu iya ƙawatuwa. Ga wata doguwar table a gaban kujerun, an jera drinks a sama da ruwan faro masu sanyi, wadda daga ka gani ka san wajen baki ne na musamman ne. Daga tsakiyar kujerar akwai wata haɗaɗɗiyar kujera golden color, an mata kwalliya sosai kamar kujerar sarauta. Da gani ka san mutum na musamman aka tanadawa. Manya-manyan alhazawa da sarakuna ne zazzaune saman kujerun da aka jera layi, sai wannan ɗayan mai kama da na sarakuna, shi da na kusa da shi ne babu kowa a kai. Saman sadadin su Jahan ya je ya zauna, ita kuma ta zauna a kujerar kusa da nashi. Nan take student suka miƙe suka fara kwasan gaisuwa. Daddy na amsa musu da fara'a a face nashi. Duk school nan ba wanda bai san shi ba, sai dai in dai newcomer ne, amma student ɗin school ɗin sun san shi gaba ɗaya. Dan mutum ne shi mai fara'a da kyauta, gashi da son yara. Duk kuɗin da yake da shi, shi da kansa yake kawo su Jahan school kuma ya dawo ya ɗauke su, don gani yake kamar idan ya bari direba ya kai su ba zai kula masa da su sosai ba. Shi yasa ko abu suke so yake ɗaukan su su je shopping tare. Shi komai aikin da yake zai ajiye zo ya attending nasu. Yana bala'in ƙaunar su sosai. Bayan sun gama kwasan gaisuwa ne suka koma suka zauna. Mic director ya ɗauko.
Ya sanya a saitin bakinsa ya fara magana cikin harshen Turanci. "Ina mai farin cikin zuwan wannan rana mai albarka, Jihan Nawazuddin Salman, ki zo ki buɗe mana taro da addu'a." Shiru hall ɗin yayi, gaba ɗaya manya-manyan baƙin da suka halarci taron sun zuba Jihan ido, wadda ta taso tana tafiya a natse. A hankali ta tattaka saman staircase ɗin, ta hauro sama, ta je ta tsaya kusa da director. Mika mata mic ɗin director yayi, ta ansa cikin kyakkyawan turancinta da zazzakar voice nata mai sanyi da daɗi. Ta fara da yi musu sallama, sannan ta fara jero addu'a. "We take refuge with Allah, the Supreme Ability, His noble face, and His eternal authority from the accused devil in the name of Allah, and prayers and peace be upon the messenger of Allah. Oh Allah, open the gates of your mercy for us. Amen." Ta kai ƙarshen addu'ar tare da rufewa da Ayatul Kursiyu. Sosai jama'a suka yi takabbara, ciki har da Daddy da Goggo. Sosai Daddy ya ji daɗi, jiya kamar ya zuba ruwa ƙasa ya sha. Bayan Jihan ta sauka ta koma mazauninta ne director ya ce a shigo da ɗaliban da suka yi graduation ɗin. A cikin layin suka shigo cikin tsarin su, suna sanye cikin graduation gown kalar uniform ɗin makarantar. Daga bayan su kuma malaman su ne, kowa fuskarsa cikin annashuwa da tsantsar farin ciki. Kai tsaye inda aka tanadar domin su suka karasa, sannan suka yi anthem ɗin makarantar, aka ba su izinin zama. Director ne ya fara kiran graduates ɗin ɗaya bayan ɗaya, suka zo suka gabatar da kansu, sannan su yi jawabi tare da nuna farin cikin su, sai su yi karatun Alkur'ani mai girma. Ba laifi yaran sun iya kira'a. Daddy ya kosa a kira Ramsha ɗinsa, haka ita ma Gogo ta kosa ta ji karatun Ramsha. Duk yarinyar da ta zo aka ce ta karanta Qur'ani mai girma, ba ta wuce karanta sura daga Nasu zuwa Amma ko Sabbi. Ramsha ita ce yarinya ta 10 da aka kira. Cikin nutsuwa ta taso tana tafiya a natse, ta hauro saman wajen, ta amsa mic ɗin. Da zazzakar voice nata ta fara da bismillah, sannan ta karanta Suratul Fatiha. Daddy ya ji ba daɗi, a tunaninsa a Suratul Fatiha za ta tsaya, sai ya ji ta sake wata bismillah ta fara karanta Suratul Baqara. Shiru hall ɗin yayi, ba abin da ke tashi sai zazzakar voice ɗin Ramsha da ke tashi. Gaba ɗaya kowa ya nutsu tsit suna sauraron baiwar da Allah ya mata. Farin ciki a wajen Daddy da Gogo ba a magana. Hawaye Ramsha ta fara yi tana karatu. Ko da ta zo inda Allah ke magana akan itaciyar da ya hana Annabi Adam ci, Annabi Adam ya ci, ta sanadiyar haka Allah ya fito da shi daga aljanna. So uku tana maimaita ayoyin, sannan ta ci gaba tana karatu tana kuka. Tun muryarta na fita sosai har ya fara sarƙewa saboda kuka da take. Idan ta tuna girman Allah, ta tuna mutuwar, kwanciyar kabari, gadar siraɗi, hisabi, sai ta fara fashewa da kuka. Shi kansa Daddy sai da kwalla ta cika masa ido. Duk wani mai imani a wajen sai da idonsa ta kawo kwalla don kukan da Rimsha ke yi tana rero kira'ar nan. Masu saurin kuka kan ma tuni sun fara rena nasu kukan, cikin har da Jahan. Da ƙyar Rimsha ta iya kai ƙarshen Suratul Baqara tana ƙoƙarin durƙushewa ƙasa a wajen Daddy da ya kasa haƙuri ya taso da sauri ya zo ya rungume ta yana faɗin, "It's okay, my siya." Ci kuka ta ce, "Daddy, me mutum zai a duniyar nan da ya wuce bautan Allah? Daddy, mutuwa gaskiya ce, kwanciyar kabari gaskiya ce, gadar siraɗi gaskiya ce, hisabi gaskiya ce, haka zalika wuta da aljanna gaskiya ce, Daddy. Duk wani rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa, Daddy. Duk lokacin da na kalli ƙwayar idon ɗan adam, Daddy, ina ƙara jin tsoron Allah da ganin girman Allah a rayuwata. Dan idon ɗan adam kawai ma ya isa ya sa bawa mai hankali ya ƙara jin tsoron Allah. Duk lokacin da na tuna da mutuwa, hisabi, kwanciyar kabari, gadar siraɗi, wutar jahannama, Daddy, ina shiga tashin hankali, sai in ji gaba ɗaya duniya ta fita min a raina. Me ya rage bawa yake so bayan yayi bautar Allah don ya samu ya tsira ranar gobe kiyama? Daddy, ban taba kwanciya barci na sa raina zan farka a duniya ba. Ban taba lissafin mai zai faru gobe na ba. Kullum lissafi na iya yau nake, dan bana sa wa raina zan kai gobe. Mutuwa gaskiya ce kuma tana ɗauka duk lokacin da kwanan mutum ya ƙare. Ba ruwanta da abin da kake ko inda kake, za ta ɗauke ka ne kawai. Daddy, duk wani musulmi kamata ya sa wa ransa iya yau kaɗai gare sa, ba zai kai gobe ba, don ya samu damar aikata aikin Allah. Daddy, duk lokacin da na samu dama har tsawon kwana na ya kai na yi sallar isha, ji nake kamar an soke min wani katon dutse a kaina, don kullum ina cikin fargabar kada na mutu gab da wata sallar, ko azahar ko la'asar, kuma a ce ban samu damar yin wannan sallar ba." Ganin magana da Ramsha take babban magana ne yasa director ya kawo mata mic ɗin saitin bakinta don kowa ya ji maganar nata. Sosai hall ɗin gaba ɗaya suka ɗauka da kuka. Babbar magana. Miƙewa manya-manyan sarakuna irin su Sarkin Zazzau, Sarkin Kano, Sarkin Gombe, Bauchi da dai sauransu suka yi. Ba ƙaramin tashin hankali maganganun Rimsha ta jefa su ba. Yarinya yar ƙarama kamar wannan amma tana da ƙarfin imani har haka. Shi kanshi Daddy ya yi shock da jin maganar Rimsha. Ya san dai ta fi Jahan ilimin addini, don ita kullum tana tare da mom tana koya mata karatun addini. Banda Jahan da a iya Islamiyya kawai take ɗauka. Bai taɓa tunanin girman ilimin Rimsha ya kai haka ba. Ba wanda bai yi mamaki da jinjinawa Rimsha ba. Ta girgiza gaba ɗaya hall ɗin, ta ƙara wa mutane da dama imani a ransu. Da yawa daga cikin waɗanda suka halarci wajen sun ƙudurci niyyar gyara ɗabi'unsu marasa kyau ta dalilin maganganun Rimsha. Sosai suka shiga tashin hankali. Duk wanda ya manta da lahira, yau sai da Rimsha ta tuna masa. Wani ma ji yayi kamar ya je ya sadakar da dukiyarsa duka ya koma ga Allah ya yi ta ibada.
Da gudu Jahan ta miƙe ta hauro sama wajen ta runguma Rimsha tana kuka tana faɗin, "Kin yi gaskiya 'yar uwata, duk abin da kika faɗa gaskiya ne, amma jama'a da dama sun shagala da duniya, sun manta da mutuwa da kwanciyar kabari, sun manta da duhun kabari da siraɗi da hisabi. Idan ka dace ka shiga aljanna, idan baka dace ba ka wuce wutar jahannama. Bayan ka gama ansar azabar kabari da na siraɗi, ga tsayuwa kafin hisabi, tsayuwar shekara ɗaya ɗaya har shekara 70,000, ga kuma rana a daidai saitin kanku, babu dare babu inuwa, sai wanda ya yi aikin Allah ne kaɗai zai shiga inuwar al'arshin Ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, mun tuba ya Allah." Sosai jama'a suka ciro wayoyinsu suka rinka yi musu bidiyo, ciki har da director. Da ƙyar Daddy ya iya rarrashin Rumsha, sai da ta yi shiru sannan ya riƙo hannunta suka miƙe. Ya dubi director ya ce, "Mu za mu wuce gida, ba za mu iya jira a gama taro ba don jikin siya ya fara zafi saboda kukan da ta yi." Ya kai ƙarshen magana tare da kallon Gogo da ke zaune saman nata kujerar tana goge ƙwallon da ke idonta. Ya ce, "An tashi mu je ko?" Da ƙyar Gogo ta iya miƙewa don gaba ɗaya Rumsha ta kashe mata jiki. Gaba ɗaya manya-manyan baƙi da sarakunan da ke wajen suka miƙe don raka su Daddy zuwa wajen mota. Sun yi sun yi akan Daddy ya bari su yi hoto da Rumsha amma ya ƙi. Haka suka haƙura ba don sun so ba, suka bar su Rumsha suka tafi ba tare da sun yi hoton ba. Da haka taron ya watse don dukkansu sun kasa gudanar da komai, jikinsu ya mutu. Dan har da kayan kiɗa suka kawo, amma jin zancen Rumsha yasa suka manta da wani kayan kiɗa da suka kawo. Kowa ya wuce gida, taro ya watse. Kano. Zaune Jeri take saman mirror chair, Daddy na tsaye a kanta yana ɗaure mata gashin kanta da roba irin na kitson yara. Kasancewar gashin nata yayi santsi sosai baya kitsuwa, sai dai a ɗaɗɗaure mata shi da roba. Sai murmushi take, fararen haƙoranta masu kyau suna jere ƙanana da su sai ƙyalli suke. Shi ma Daddy sai murmushi yake, ya ce, "My baby, kin yi kyau over." Ƙarin murmushi ta sosai a wannan karan har fararen haƙoranta suka ƙara bayyana sosai. "Daddy, amma dai yaya Imran zai zo school namu ko?" Ta yi magana cikin shagwaɓa. "Eh my baby, ya ce min zai zo insha Allah." Tana ƙoƙarin sake magana Daddy ya ce, "Sako, na gama kuma surutun nan ya isa don 7 ta yi. Yanzu taso na sanya miki uniform don kar mu yi late." Make masa kafaɗa ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, kai fa ka ɗaura ni saman chair ɗin, yanzu kuma ka ce na sako da kaina, ni ban iya ba." Girgiza kai kawai ya sanya hannu ya ɗago ta cak suka nufi wajen gado don bai son biye mata, idan ya biye mata ba za su wuce school da wuri ba. Saman gado ya ɗaura ta sannan ya wuce ya ɗauko mata uniform nata, riga fari da wando blue, sai ɗan hijabi fari ya dawo ya sanya mata. Shaf shaf sannan ya ɗauko perfume ya feshe ta da shi, nan take ta fara zuba ƙamshi. Wucewa ya ɗauki suit nasa da zai sanya ya shige toilet. Tana zaune har ya fito shirye cikin baƙin suit da ya ɗauka, ya dube ta ya ce, "Let's go my baby." Shiru ta masa kamar ba ta ji me ya ce ba. Sake maimaita maganar yayi daidai lokacin da yake ɗauko jakar kwamfutansa. Na ma sake masa shiru ta kamar ba ta san da mutum a ɗakin ba. Da sauri ya juya don ya ga wai ko barci ta yi ne. Gani idon ta kar a kansa ta turo baki kamar biro ne ya sa ya dafa kansa da hannunsa yana faɗin, "Yanzu kuma menene? Haba my baby, za mu makara fa." Kukan shagwaɓa ta sa masa tana faɗin, "Ni Daddy yanzu ka daina sona, baka ɗauka na, sai ka ce na tafi da ƙafata." "Haba my baby, yanzu fa 11 years kike da shi, gaskiya kin mun katuwa, ba zan iya ɗaukan ki ba." Sauka ƙasa ta yi daga saman gadon ta kwanta a ƙasa ta fara birgima tana masa kuka. Ni da zakai kawai ya ratiyo jakar kwamfutar sai ya ƙaraso wajen tare da sanya hannu ya ɗauke ta cak kamar yar baby suka nufi waje. Ko da suka fito falo, su Zuwaira sun kammala shirya musu breakfast, ga kuma basket na school ɗin Jelly, sun shirya mata abincinta a cikin roban cool yogurt ne mai ɗan girma da snacks a cikin wata kyakkyawar transparent roba mai pepper chicken a cikin food flask. Daddy bai tsaya yin breakfast ba dan time ya tafi, basket na lunch nata kawai ya ɗauka mata suka nufi wajen lokacin 7:45 am. Suna fita harabar gidan, wata dan ƙaririyar mota ƙirar Mercedes Benz ta danno hanci cikin gidan. Ihu Jelly ta fasa mai rikita ƙwaƙwalwa tana faɗin, "Daddy, ka sauke ni." Ba musu ya sauke ta da gudu ta nufi motar za ta rungume. Ba ruwanta da tafiya motar yake. Sauri kaɗan ya bi ta kanta don irin shigar da ta yi wa motar. A sukwane mamallakin motar ya taka burki. Ba ƙaramin tsorata Daddy ya yi ba ganin saura kaɗan motar ya take ta. Ita ko a jikinta bata ma san me ta yi ba, da gudu ta ƙarasa wajen murfin motar tana faɗin, "Ya Imran, na yi kewarka." Gently aka buɗe ƙofar motar, a hankali ya zuro kyawawan ƙafafunsa da ke sanye cikin cover shoe baƙi kafin ya fito gaba ɗaya. Cikakken namiji ne chocolate color, yana da dogon hanci da daradaran ido, ga kyakkyawan saje kwance a face nashi. Kamar sa ɗaya da Daddyn Jelly, sai dai shi chocolate color ne sosai. Yana sanye cikin dakakkiyar shadda fara tas da hula baki, sai cover baki a kafarsa, kyakkyawa ne ajin farko. Da sauri Jelly ta faɗa jikinsa tare da sakin kukan shagwaɓa. Daga ta sama yana faɗin, "Rabin raina, ai ni ma na yi kewarki, yanzu dai a daina min kukan haka ya isa, kin san ban son kukan ki ko?" Kwantar da kanta ta yi saman kafaɗarsa tana yar dariya kamar ba ita ke kuka yanzu ba. Wucewa Imran ya yi ɗauke da ita a jikinsa ya nufi Daddy da ke tsaye sai murmushi yake, bakinsa ya ƙi rufa, yana bala'in ƙaunar Imran sosai. Risina a ƙasa Imran ya yi ya gaida Daddy. Da fara'a Daddy ya amsa yana murna. "Daddy, mu je ko lokaci ya tafi?" Cewa Imran ya yi magana tare da amsan basket ɗin Jelly da ke hannun Daddy. A tare suka rankaya zuwa wajen motar Imran. Daddy ya shiga gidan gaba tare da ansan Jelly, shi kuma Imran ya koma mazaunin direba. Ya zauna tare da yi wa motar key.
Yana satar kallon face ɗin Jeli, ya ja motar suka bar gidan suka nufi school ɗin su Jeli. Kaduna, zaune Abi yake saman sofa a cikin falonsa, ya buga uban tagumi ya yi shiru. Kallo ɗaya zaka masa kasan yana cikin matsananciyar damuwa. Duk da sanyin AC da ke cikin falon, hakan bai hana shi zufa ba. Jikinsa sanye da jallabiya baki, gaba ɗaya hargitse yake. Da sallama Irfan ya shigo cikin falon. Abi ya yi nisa cikin tunani, bai ji sallamar da Irfan ɗin ya yi ba. Irfan cikakken namiji ne, yana da tsawo daidai, sannan yana da ɗan ƙiba kaɗan, yana da faffaɗar ƙirji, ga hancinsa dogo har baka. Idonsa daidai ne, ba su da girma sosai kuma ba ƙanana ba ne, yana da ɗan ƙaramin baki, leɓɓansa na sama brown color, na ƙasa pink color. Kyakkyawa ne sosai, fari tas da shi, kamanninsa ɗaya da Umaisha, sai dai shi fari ne, a shekaru ba zai wuce 26 to 27 years ba. Sanye yake cikin shadda brown color, ɗinkin half jumper, ba ƙaramin kyau kayan suka masa ba, kasancewar fatarsa na da haske. Jiki ba ƙwari ya ƙaraso cikin falon, ya shiga damuwa sosai ganin halin da Abi ke ciki. Kusa da shi Irfan ya zo ya zauna, ya ɗan taɓa shi yana faɗin, "Abi, lafiya?" Yar firgit Abi ya ɗago idonsa da suka sauya launi zuwa ja. Dogon numfashi ya ja tare da saukewa a hankali. To masu sauraro, ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku na subscribe, sannan ku yi mana like.